Da zafi zafin ta zanga-zanga ta sa matasan ƙasar Nepal sun ƙone matar Prime Minister. Ba a nan suka tsaya ba, suka je suka ƙone ginin majalisar dokoki ta ƙasar, wato parliament. Bacin sun barbale ginin da wuta, suka toshe ƙofa, suka hana duk wani ɗan siyasa fitowa. Kai, a ƙarshe 'yan siyasan nan fa da helicopter aka dinga zuwa ana ce su daga sama ɗaya bayan ɗaya. Kun san duk sabida me? Sabida gwamnatin ƙasar ta saka sabuwar dokar hana social media a ƙasar Nepal baki ɗaya. To, ga yadda labarin ya kasance: ranar 4 ga watan September ɗin nan gwamnatin ƙasar Nepal fa sun kawo ƙudurin kawo ƙarshen duk social media a ƙasar. Dalilin su ko shi sun ce waɗannan kamfanonuwa tun daga Facebook, X, TikTok da sauransu ba su rijista a ƙasar Nepal ba. Sannan kuma ana amfani da waɗannan kafofi domin yaɗa labaran ƙarya da kuma labaran tsana. Ai kuwa nan take marasan gari wanda suka kira kansu da Gen Z fa suka fita gari suka fara toshe kan tituna. Duk wata hukuma da jami'an tsaro za ta musu fita duka, harba-harba ne, tear gas da sauransu, duka babu wanda ba a yi ba, amma ba su fasa ba. Wanda har aka kawo yau fa aka ƙone matar tsohon prime minister, sannan suka banka wa parliament wuta, wanda da prime minister ya ga ba haza ya juya fa da kansa ya resign, ya sauka da kan kujerarsa. Uwa uba, ita kanta dokar social media fa sai da aka janye ta. Kimanin matasa guda 17 da ke zanga-zanga da suka rasa rayukansu, ɗaruruwa kuma suka ji ciwo. Wanda wai go prime minister ba wai resigning kaɗai ba, ba kuma cinye doka kaɗai aka yi ba. Waɗanda suka rasa rayukansu a wajen wannan zanga-zanga fa gwamnati ta yi alƙawari cewa za a biya su diyya, sannan kuma za a ɗauki nauyin waɗanda suka ji ciwo a wajen wannan zanga-zanga. Kuma kun san abin da zai ƙara baku mamaki? Duk da wannan abin da ake fa, marasan nan ba su daina yin zanga-zanga ba. Domin wasu sun ce daman asalin fara zanga-zanga an fara ta ne domin a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar Nepal. Domin akwai abin da suke lakabi da Nepo babies, wato yaran da aka haifa daga gidan siyasa wanda ba su san wahalar rayuwa ba, iyakaci kawai su zo su girma su masu siyasa su mulke ku. Suna so a kawo ƙarshen irin wannan mulki, sannan a daina cin hanci da rashawa a ƙasar Nepal. Wanda suka ce 'yan siyasa ƙasar ne suke so su canja labarin fa a ce kamar akan social media suke wannan zanga-zanga, amma asali akan wannan cin hanci da kuma Nepo babies suke yi.